أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, ya yi daidai da yau 7 ga watan Rabi'in al'awwal, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina da shekara 1448, ya yi daidai da 20 ga watan 8 miladiya 2026. Muna haɗuwa wannan masallaci na Masjid Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi, anguwan Sarakuna. Muna karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma yau darasinmu zai zama darasi na 76 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗin daidai da aiki da shi. Kuma za mu tashi ci gaba da babi da malam ya buɗe game da abin da ya shafi mamaru bayna yadayil musalli, babi da ke gwada hukuncin wucewa gaban mai sallah in yana sallah, me da me yake da alaƙa da shi, kuma da abubuwan da ke da alaƙa da maganganun da manzo Allah yayi, da kuma yaya aka fassara wannan abubuwan da yake ciki. Yau hadisin mu na biyu a cikin wannan littafi, hadisin Abu Sa'id da za mu karanta shi, mu ji me manzo Allah ya faɗa ci gaba. Malai ce mi wa Nabi Salih Sammani qala ra'aytu Aba Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu fi yawm al-jum'a yusalli ila shay'in yasturuhu min an-nas, fa arada shabban min bani Abi Mu'ayt an yatajawaza bayna yadayhi, fadafa'ahu Abu Sa'id fi sadrihi, فنظر الشاب فلن يجد مساغا إلا بين يديه، فعاد ليتجاوز فدفعه أبو سعيد أشد من الأول، فنال من أبي سعيد، ثم دخل على مروان فشقى إليه ما لقيه من أبي سعيد، ودخل أبو سعيد خلفه على مروان فقال: ما لك ولابن أخيك يا أبا سعيد؟ قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا صلى أحدكم إلى شيء يستره من الناس فأراد أن يتجاوز بين يديه فليدفعه. وللمسلم في رواية: من استطاع. ولهما: فإن أبى فليقاتله فإنما هو الشيطان. Wannan hadisi shine ruwayar da ke magana akan abin da ya shafi wannan hadisi daga Abu Salih Sammani. Ana ce masa Abu Salih Sammani, su kuma Zakwan Sammani Az-Zayyati. Ana ce masa Zakwan Sammani Az-Zayyati. Shi wannan malami sana'ansa kenan mai sai da manja da man gyada. Sana'an shi kenan sai da manja da man gyada. Kuma babban malamin hadisi ne. Babban malamin hadisi ne wanda yana sai da manja da man gyada, sana'an shi kenan. Yake cewa ya ga Abu Sa'id al-Khudri, idan Allah su tabbata a gare shi, shi kuma sunansa Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Khudri. Fi yawmil juma'a, a ranar juma'a, yusalli ila shay'in yasturuhu minan nasi. Yana sallah a masallacin juma'a, wani wajen da me kuma masallacin da yake sallar wani abu ya masa ya sa sutura tsakaninsa da abin da yake sallan a jikin shi, akwai sutura a jiki. Fa arada shabban min bani Abi Mu'ayt an yatajawaza bayna yadayhi, sai wani daga cikin kabilan Banu Abi Mu'ayt sai nufin ya wuce ta gabansa ta inda yake cikin suturan. Ya sa sutura amma sai nufin ya wuce ta wajen suturan kawai, dole ya wuce ta gaban shi. Fa dafa'ahu Abu Sa'id fi sadri, sai Abu Sa'id ya bige shi a kirjinsa ya tura shi baya. Fa nazara shabu falan yajid masaghan illa bayna yadayhi, sai shi wannan matashin ya dudduba duk inda zai fita a masallacin babu, sai dai wannan wajen ne zai iya wucewa kawai. Sai sake dawowa, ya sake dawowa. Fa adal ya tajawaza, sai ya dawo dan ya wuce. Fa dafa'ahu Abu Sa'id ashadda min al-awwal, sai ture shi na biyu wanda yafi na farko, ya bige shi a kirjinsa sama da me na farko da ya masa. Fanala min Abu Sa'id, sai ji wani irin bakin ciki haka a matsayin sa na dan Yana da alaƙa da sarki da sauransu da komai, shi gashi nan matashi ya zo zai wuce, an hana shi, kuma har an bige shi. To ya yake tunani? Sai kai ƙara kawai. Summa da kala ala Marwan, ya je wajen Marwan al-Hakam, Marwan al-Hakam, Marwan ibn Hakam, shi kuma lokacin gwamna ne. Fa shaka ilaihi ma laqiya min Abi Sa'id. A garin Makka ne wannan abin ya faru, a garin Makka. Sai ca ga fa abin da Abu Sa'id ya mun, Sa'ad ibn Malik, ga abubuwan da ya mun, gashi gashi gashi. Wa dakala Abu Sa'id kalfahu, Abu Sa'id al-Khudri kawai sai ya shiga shi ma bayan sai ya je same shi. Ala Marwan yace, fa qala, yace: "Malaka wal ibn akika ya Abu Sa'id?" Shi Marwan al-Hakam sai ya ce: "Me ya same ka ne kai Abu Sa'id al-Khudri, da kai da dan dan uwanka? Me ya same ka kuma abin da ka masa da sauransu?" Yace, sai Abu Sa'id al-Khudri yace: "Sami'tu Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu." Kaji hujja na? To manzon Allah na ji ya ce: "Idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nasi", in ɗayan ku yana sallah wani abu da ya sutura tsakaninsa da mutane wucewa a gabansa, fa arada ahadun an yatajawaza bayna yadayhi, in wani ya buƙaci ya wuce ta tsakaninsa wannan wajen, falyadfa'ahu, ya tare shi. Ruwayan Muslim manzala ce mai manista da gurgurun inda zai iya ya tare shi. Fa in aba, manzala ce in ya ƙi fa, falyuqatiluhu, ya yaƙe shi. Fa innama huwa shaytan, saboda shi shaytan ne. To shaytan na mutane, a shaytan asalin shi, a shi yayi aiki ne irin na shaytan, saboda ai shaytan bai son alheri, bai son abun alheri, bai so ayi abubuwan da ke da abun alheri da sauransu. To wannan abu ne mai ke gwadawa shaytan shi shaytan ne shi. To wannan shine hadisin ci gaba da abin da yake da alaka da wucewa gaban mai sallah da kuma abubuwan da ke da alaka da shi da sauransu. To malamai sun yi maganganu daban-daban akan abin da yake ciki da wannan hadisin da sauransu. So ai manzo Allah yayi magana akan cewa mai mashru'iyati daf man arada an yamuru bayna yaday al-musalli wa bayna sutrati. Kaga yana daga cikin me shari'a ta yarda ka tare wadda yazo ya niyan ya wuce ta gaban ka in kana sallah, to kai ƙoƙari ka tare shi, ka hana shi wucewa. Shari'a ta yi magana akan wannan, ta yarda da shi. Sannan manzo Allah ya gwada cewa in mutum yana sallah shi ɗayansa, dole ne yayi ƙoƙari ya samu sutura da za ta hana mutane wucewa ta gaban shi lokacin da yake sallah. Sannan mar yadfa'u ay yamna'ahu min mamar amamahu, ya hana shi wucewa ta gabansa, haka manzo Allah yake nufi. Falyuqatilu ay yadfa'uhu daf'atan shadida, dan ya tare shi tarewa mai zafi, kamar da Abu Sa'id al-Khudri ya masa. Fa inna ma huwa ash-shaytan, lalle shi shaytan ne, ay madafa'ahu bi annahu bi amri ash-shaytan, fasara lidhalika shaytan, wa ash-shaytanu ma'khudhun min ash-shaytan, bi ma'ana ay bada am ba'udan anillahi wa an rahmatihi. Shi an ce masa shaytan ne saboda yayi nisa da rahmar Ubangiji, saboda yana da nisa da rahmar Ubangiji, shi yasa ka ce masa shaytan. Shi shaytan har abada yana cikin azaba ne, shi yayi nisa da rahmar Ubangiji, shi yasa. To wannan yanzu yayi aiki irin na shedan, saboda haka aka ce mi a tare shi, a yaƙe shi. Fa inna ma huwa shaytan ay mudafa'atun bi amri shaytan, yayi irin aiki ne na shedan. Wannan aikin yayi aiki ne irin na shedan, saboda shedan in ka shiga sallah zai ta kai kawo dan ya bata ma sallah, zai ta kai kawo tsakaninsa da sallar ka, saboda dan dai me ya bata sallar, kar ka zama ka ci riban sallar. Duk yayi dai me ya yaki wani abu a cikin sallar ka, ya zama ka ya tashi da dan wani yanki a cikin sallarka da sauransu. Malai ce ma'anan hadisin a dunkule: ya amuru shari'i bi ittikazi hazmi wal hati fil amuri kulliha. Shari'a tana nuni da ana so a samu duk abin da zaka yi, ka tare abin da yake tsakaninka da sallah da kake, ka ƙoƙari ka sa sutura. Wa kulluhum wa hum ahli amal ad-dunya as-salati, lidhalika hassa ash-shari'u al-hukm ala al-inayati biha. Saboda ita ce mafi girman aiki da mutum zai a cikin rayuwarsa a nan duniya, ita ce sallah. Ita ce mafi girma a cikin ibada duk da mutum zai a nan duniya, shine sallah. Saboda haka shari'a ta yi kula ba sosai, ta ba da muhimmanci game da sallah da abubuwan da yake ciki da sauransu. Wattikadu sutrati lima qablaha ad-dukuli fiha waddawan min as-sutra. Sannan shari'a ta yi nuni da cewa me a kula da sallar, kar ya zama a ce ka bar wani ya zo ya wuce gabanka dan ya ɓata ma sallarka ko kuma ya ɓata ma abin da yake na ibadarka da sauransu. Sannan manzo Allah ya yi bayani wa maqatilatuhu ay isra'i ala zalika bid-daf'i shadid, ka tare shi tarewa mai zafi wanda zai ji cewa me wannan abin da ya fa laifi ne, ya kamata ya koma da baya. Fa inna ma huwa shaytan, fa inna shaytan huwa alladhi yaharrisu ala qat'i al-a'mal al-khair wa ahammuha as-salat. Shi shaytan duk inda zaka kai aikin alheri zai ƙoƙari ya tare ka, ko zaka yin kuma zai iya shiga dan ya zama me Ka zama ka tashi inda ka samu lada 10 ka samu 5, to shi ya ci riba. Shi ne damuwansa. Shi dai duk wani abin alheri yana ƙoƙarin ya tare shi. Dai zama me shi dai ya hana ka samun ladan, shine abin da yake so. Kuma mafi girman abin da ake samun lada a ita ne sallah. To malamai suka ce cikin wannan hadisin za a samu cewa qaulu manzala idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nasi fa arada ahadun an yatajawaza bayna yadayhi falidfa'hu. Manzala ya hana a wuce. Yu'kazu minhu anna daf'u la yajawazu illa idza salla ila sutratin mu'tabara shar'an. Sallai ne ba zai yi kuma ka tare shi ba, ka hana shi wucewa, sai in tabbas kana sallah da suturar da me ka yi ƙoƙari ka sa suturar da ya kamata ka ce ka tare. Yanzu a nan ba zai yi yanzu a ce ka zo sallah, an idar da sallah yanzu, sai zamana kai za ka yi nafila, mutane suna fita masallaci, sai ka ce to bari ka yi nafila a wannan sahu na biyu kuma bakin ƙofa ne. Kaga ka shiga me? Ka shiga haƙƙin mutane. Amma in kana sahun baya to wannan ba matsala dan sun wuce, saboda ka yi nisa da me, an yi nisa da kai. So amma al'asuli shine ka zo gaba. Yanzu ko da ka rasa wasu rako'i ne a sallah, sai zama kana bakin ƙofa kuma mutane za su fita, al'asuli shine abin da ya dace mai in sai ka yiwo gaba inda fili, sai ka yiwo gaba ko kuma ka yi baya, ko kuma mutane su yi haƙurin ka idar da sallar tukunna, kai kuma sai ka yi ƙoƙari ka idar da sallar ka, ka daɗe sosai a cikinta, saboda kar ya zama ka shiga hakkin mutane da za su wuce a cikin sallar ka da sauransu da kake yi. وقد ورد تقييد الجواز الدفع بالوجود السترة من رواية سليمان بن المغيرة وهو هذا اللفظ. ما ليش kaga ya gwada cewa an samu cewa in dai akwai sutura, mutum ya ce zai wuce ta cikin suturarka shine zaka tare shi. Amma ya zo akwai sutura sai ya zo zai wuce ta gaban suturanka ta bayanta, kaga wannan baka da matsala da shi, sai ya wuce kawai, saboda kai baka da ƙalubale cewa me sai ya shiga ma wajen sallarka. Kawai damuwa me an sa suturan dan kar ya bi ciki ne, he zo ya wuce gaban suturan, to baka da matsala kawai, shikenan ka bar shi ya wuce, ba dole sai ka tare shi ba, barantana ma ka shiga wani abu da yake ciki. Wannan shine ruwayan Sulaiman bin Mughira, wanda kuma shine wannan lafazin da muke ciki. Wa warada min ruwayati Yunus ghayra muqayyad. Yunus ibn Yazid al-Aili ya rawaito shi kuma ba tare da kaidi ba, wanda Bukhari ya rawaito cikin littafin sa a cikin babu bada'il khalqi, a cikin kitab bada'il khalqi. Nabbaha zalika alaihi al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani yayi magana akai. Wa zakar anna Isma'ili, lalle al-Isma'ili ma ya rawaito wannan littafin sa a cikin littafin sa da ya rubuta na abin da ya shafi mustadrak, wannan kai subhanallah, yayi littafi abin da ya shafi littafin sa da ya rubuta akan ƙarƙashin Bukhari da abubuwan da ke da alaka da sauran abubuwan da yake ciki da sauran al-mustakarajat. Wannan mustakaraj na Isma'ili wani littafi ne da malamai suke rubuta shi, su ma wani fanni ne na ilimin hadisi, al-mustakarajat. To shine za ga Suyuti yake cewa mai wastakarazu ala sahihaini ka abi awanatin wa nahwi wajtanibi nahwa ka alfaz al-mutuni lahuma idh kalafa al-lafzan wa ma'ana rubbama wa ma yazidu fa hukmun li sihhati fa huwa ma al-uluwi min fa'idati. Shine al-mustakarajat wasu littattafai ne da ake rubuta su. Yanzu ka ɗauki wannan Umdatul Ahkam da muka koye, misali za mu koye shi a wajen malami Ibn Hajar, da muka zo shi Ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi, da muka zo za mu koyi wannan umda a gabansa. To da muka zo shi da isnadi zai bamu. To in zan rawaici, sai na ce to zan rawaici wannan, a ce ma aje ma ba daga wajen shi ba, na samu wannan ruwayan umda daga malamin da yake mai malamin shi Ibn Hajar ɗin, ɗalibin shi Ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi, ɗalibin sa ya zo zai koyar da ni wannan littafin. Misali da na zo to na koya wajen ɗalibin shi, to sai na zo ina so zan rawaici wannan littafin, shi ma ɗan rawaya yayi shi Abdul Wahid Al-Maqdisi ruwayar littafin yayi. To na haɗu da malamin Abdul Wahid ɗin, na haɗu da shi me shi Abdul Wahid ɗin da sauransu. To sai na zo na ce to zan rawaici wannan littafin amma ba ta hanyar shi ba, zan rawaita ta malaminsa ko malamin malamin shi ma. To sai dai na nemi hanyar hadisi kwata kwata ban samu ba, to sai in rawaita ta wajen shi. To wannan su ne mustakarajat. To su fa'idan mustakarajat suna da fa'idodi ta wajen a ce ma ja a rajuli ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ce ma wani ne, za su yi ƙoƙari su binciko duk inda za su bi hanyoyin hadisi sai sun gano me waye ne wannan, tukunna su faɗi sunan shi.
Dan ka fa'idantu da wani abu. To su mustakarajat suna da fa'idodin su daban. Shi yasa harkan ilimin hadisi ba abu ne na jumudi ba, ba na abu ne na jumudi na cewa kawai kai ka iya karatun Larabci, bari ka je kawai ka ɗebo littafin hadisi ka ta karantar da su. A'a, za ka ɗebo aiki wa kanka, saboda kwaɓan da za ka yi ya fi yawa sama da alherin da za ka yada. Da yawa za ka ji ‘yan acaɓa harkan ilimin hadisi suna kwaɓa. In ka sani za ka ji kawai za ka ji cewa mai kwaɓa ne, sai dai kawai ka ji ka yi dariya ka wuce. Ka ga ana ɓarna, wani mummunan abu an zo an saka wanda ya saba ma abin da manzo Allah ya faɗa kai. Allah ya sauwaƙa mana. Wannan lokaci ne da yanzu ake wasa da ilimi, ilimi ya zama abun banza, ana wasa da shi. Lokacin da ilimi ya zama irin haka, to lallai al'umma suna cikin ƙalubale. Ko kullu man habba wa dabba, wanda ya iya da wanda bai iya ba, kawai shi zai ci shi malami ne, an naɗa shi ya an malantar da shi. Saboda wannan malantar da shi da aka yi shikenan ya zama abin da yake da alaka, kawai shi malami ne yanzu zai karantar, ko me zai ɗebo ya karantar kawai, dai wanda ya iya da wanda bai iya ba kawai a'a zai karantar. Aka dole a yi barna. Allah ya rufa mana asiri. Malai ce wannan shine a abin da yake ciki. Yunus ibn Yazid al-Aili da Isma'ili sun rawaito anna Salim bin Hayyan da qatabahu Yunus ibn Yazid al-Aili din inda taqyid an Humayd bin Hilal qala wal mutlaq mahmulun ala al-muqayyad. In an ce al mutlaq mahmulun ala al-muqayyad, to wani abin da malaman fiqh ne suke amfani da shi al mutlaq. Manzo Allah kawai ya ce a sa sutura, bai ce me bai kaidi ba, bai ce banda wanda bai sa sutura ba, kawai ya ce a sa sutura. Saboda haka to wanda ya sa da wanda bai sa ba duk a hukuncin su ɗaya ne. Saboda haka ba za a barka ka wuce cikin suturan mai sutura ba, kuma dan yayi laifi bai sa sutura ba, kai kuma ba za ka zo ka wuce ta gaban sa ba. Shine me an yi kaidi can a sa sutura, kar a bari mutum ya wuce ta gaban sutura. To nan ba a yi kaidi ba, to dole ba za a ce kawai dan bai sa ba ka zo ka wuce, a'a, da ya sa da bai sa ba kar ka yadda ka wuce ta gaban sa. Abin da ake nufi kenan. قلت وهو قاعدة الأصولية، ولكن الذي يظهر لي أن التقييد إنما هو لوجوب الدفع على استحباب. أني نوني تشومي أتريشن أنسوني أتريش كر أبشي وشي. وإذا قصر بالترك السترة فإنه لا يستحب له الدفع مع تقصيرها. إن يا wuce kuma ba a samu an sa sutura ba, to ba da ba ce an tare shi ba saboda dan abin da yake ciki. Malai to hal yajuzu lil maru an yamarra bayna yadayhi? Shin to in bai sa din ba ya halatta mai wucewa zai wuce? Fi hadha al halu la yahrim, ba za ce haramun ba ne. Wal awwalu tarkuhu hadha huwa adh-dhahir, wanda barin sa shine abin da na farko shine kal Hafiz fi ma naqalahu an Shafi'i fi Rawda, ya ce wa taqayyid Shaykh Abdul Aziz bin Baz wa tuqiba Shaykh bin Baz. Amma shi Ibn Hajar, malamai a wajen suna ganin Ibn Hajar yana ganin cewa taqayyidi da za a yi cewa in mutum ya sa sutura shine ko ake magana, wanda bai sa sutura ba in ka wuce babu komai akan ka, shi a wajensa kenan. So amma Ibn Sheikh Abdul Aziz bin Baz ya ce a'a, illa an yadurra al-mamaru ila zalika li adami wujubi mastur illa ila ma bayna yadayhi. Kaga me in ya zama shi wanda zai wuce in babu sutura ma to ba zai iya zai ƙoƙari ya wuce ta gaban kan, amma in ya zama babu inda aka iya ne kawai dole sai shine me sai ta wajen da zai wuce ta gaban ka sai ya wuce. Amma in dai akwai inda zai wuce to ya haƙuri ya bi ta can ya fi masa, kar ya bi gaban mai sallah. Qultu ya ce az-zahiru man hadith Abu Juhaima as-sabiqa adam al-jawaz al-mamar. Asali dai abin da yake kawai me hadisin Abu Juhaima yana gwada cewa me kar ka bi shine abin da yafi. Kaga duk da shi Ibn Baz ya ce me in ya zama ba inda zaka wuce sai nan, ya ce ba matsala zaka iya ka wuce ba, ya ce to amma asali abin da yake ciki mala ya ce a kar ka wuce shi din ne yafi abin da yafi. Wa in lan yajid musta'inan, ko da baka samu wani waje ba, wa huwa alladhi fahima, wannan shine abin da aka fahimta rawul hadith wanda ya rawaita hadithin, kama Abu Sa'id al-Khudri, kama yadda'u min qissati ma ash-shab, kama inda me ya faru muka ga kissan shi da shi da wancan matashin. Wa ma za yadru min maru law waqafa hatta yusallimu al-musalli. To me ne abin da ke damun kai mai sallah, kai da zaka wuce kai dan ka tsaya mai sallah ya wuce, kaga ba matsala. Amma a cewa kai kayi gaggawa dole sai ka wuce ka tare, a'a, kai haƙuri ka dan jira. Saboda me? Wannabi sallama ya qulu la kana an yaqifa arba'a khairul lahu an yamarra bayna yadayhi. Kaga manzo Allah ce me ya tsaya 40 ya fi masa, saboda me ya wuce gaban mai sallah. Kuma mun faɗi ruwayan Imam Ahmad cikin Musnad nashi cewa manzo Allah yake cewa me ya kai mai tsaya shekara 100 ya fi masa akan ya wuce gaban mai sallah. To kaga akwai matsala. So babban abin da yake akwai, kai haƙuri ka jira ya idar da sallah, ko kuma kai ƙoƙari ka bi bayansa, ko kuma ka wuce can gaban sutura. Na biyu ma ya ce yukazu min qawli Ila shay'in yasturuhu minan nas. Kaga me dole ne mutum ya sa sutura shi ma. Shi yasa muka ce zai iya yiwuwa wanda yake sallar shi ya ɗauki zunubi, zai iya yiwuwa kuma mai wuce ne ya ɗauki zunubi. Ta ina? Ta wajen wanda zai yi sallar bai sa sutura ba da gangan. Na biyu kuma shi wanda zai wuce shi kuma ya ga suturan kuma ya bi gaban suturan. To wannan shine abin da ake dubawa da abin da yake ciki da sauransu. Ai anna daf'u la yajuzu illa adami wujubi sutura. Tarewan baya halatta sai dai in babu sutura al-mu'tabara shar'an, wanda take na shari'a. Wa huwa qaidul ma'qudh rahila kama sabata inda Muslim. Aqalla ana buƙatar ta kai tudun siddin abun hawa, abun ko hawan doki ko na jaki ko na raƙumi, aƙalla ta kai wannan tudunsa, tudun wannan abun a ƙasa da sauransu. Saboda ya zo hadisin na Aisha da Talha bin Ubaidullah da Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhum ajma'in. Wal lafzu an Aisha su'ila Rasulullah fi lafzin bi ghazwati Tabuka an sudatul musalli fa qala mislu mu'akkar rahila. Manzo Allah yake cewa mata me gurgudun, tace gurgudun tudun abun hawan da za a samu, abun siddi da ake daurawa. Kaga siddi, in ka san asalin siddi da ake amfani da shi na irin na wanda ake lulluɓe shi da fatan, to irin wannan gurgudun tudunsa da ya ka sa shi shine kaga ba zai kai kusan gwiwa ko kuma bai kai gwiwa kaɗan ne hana. To akalla in ka sa wannan to ya zama masu tura. والراهل بالراء المشددة والهاء المهملة هو الذي يودع على ظاهر الجنب للركوب عليها. Shine ake dorawa akan saman raƙumi sai a haukan shi, saboda in ba haka ba ba ka zanna inda ya kamata ba. Ko doki ne in an sa siddi shine ake hawa, shine abin da yake ciki. Waktalafa fi jumlati hadhihi sutura, amma malamai sun yi saɓani shin me wa bi hadha al ahadith akad al jamhur. Da wannan hadisi ne ke malamai duka suka ɗauki cewa me fa qalu aqalla ma yajuzu fi sitrati al musalli mislu mu'akkarati rahil. Aqalla suka ce abin da zai zama ƙarancin mai sutura shine me a samu gwargwadon tudun siddi da za a hau abin hawa. Wadhalika zira'il aw sulusun aw zura'an ala khilafihi. Aka ce kaman zira'i ɗaya ko kuma sulusi biyu na ko kuma rabin kashi biyu a cikin zira'in da sauransu. Waktalafa fi jumlatu hadhihi sitra, malamai sun yi saɓani. Fa qala Malik, Malik yake cewa me ka jamlatur rahn, kaman me abin da yake shafi me abin da za a me da a ajiye a abin da yake abin hawan doki, shi Maliku abin da yake me abin da ya safara ke shi ma kaman siddi. Amma Abdurrazzaq ibn Humam as-San'ani ya rawaito cikin littafinsa Al-Musannaf da shi daga Abu Hurairah kace Annabi sallallahu alaihi wasallam qala yajuzu min sutrati mislu mu'akkarati rahili fi daqiqati sha'ir. Aqalla me a ce an samu gurgudun abun hawan dabban abun hawa. Kun ga wannan hadisin yana iri ɗaya da me da Nana Aisha da aka tambaye ta game da abin da ya shafi labazin da take cewa a game da yaƙin Tabuka da suka dawo, manzo Allah ya faɗi wannan maganan abin da yake ciki. Al-Hakim an-Naisaburi ya ce kuma wannan hadisin ingantacce ne akan sharɗin Bukhari da Muslim, walaysa indahuma, amma Bukhari da Muslim din ba su rawaito shi ba. Wa huwa yadullu ala adami at-tahdid fil jumla, wallahu alam. Gore ce mai jumlan bai iya yiwuwa an kiyaye an samu cewa Bukhari da Muslim sun rawaito. Abinda ake nufi, Imam al-Hakim ya ce sharaɗin Bukhari da Muslim amma ba su rawaito ba, to me yake nufi? Shi ma wani ilimi ne daban. Yana nufin cewa wanda suka rawaici hadisin matsayinsu da darajansu ya kai matsayin waɗanda suke cikin Bukhari da Muslim. Matsayin hadisin zai iya kaiwa matsayin wani hadisi guda ɗaya a cikin Bukhari ko kuma wanda mai Muslim kaɗai ya kaɗaita da shi. Zai iya yiwa kaiwa haka, amma ba za a ce mi su ba su rawaito wannan hadisin ba, saboda Bukhari da Muslim ba su rawaito hadisan da suka inganta duka duk duniya iya su kaɗai suka inganta ba. Akwai wanda ba suka inganta a wasu littattafai daban wanda ba Bukhari da Muslim ɗin ba, akwai su. Da ka iya samun hadisi cikin Abu Dawud ya kai darajar cikin Bukhari, ya kai darajar muttafaqa alai. Za ka iya samu a cikin Nasa'i, Ibn Majah, Tirmidhi, duka za ka iya samu. Kuma za ka iya samu wanda ba su kai haka ba, saboda su Bukhari da Muslim sun sa sharadi. Wannan abun ya saboda Bukhari da Muslim sun sa sharadi cewa me da su kawo siha ne. Shi kuma Abu Dawud bai sa wannan sharadin ba, Tirmidhi bai sa ba, Muslim, Ibn Majah bai sa ba, Nasa'i ma bai sa ba. To amma su tunda sun sa sharadi, to dole ne wannan sharadin ya zama abu ne da ake bin sa a duka a jere da sauran abubuwan da ke ciki da sauransu. To lallai lallai akwai me abubuwan da yake cikin sharaɗi ne da ya kamata a dinga kulawa da shi, da abin da yake da alaƙa da shi hadisin da zai zo da kuma abubuwan da yake ciki da sauransu. Amma in ya zama an ɗauko abu An ce kawai shari'in Bukhari da Muslim kai baka sani ba, sai ka ce kawai ai Bukhari ya rawaito ko Muslim. A'a, akwai matsala a ciki. To dole kana da buƙatuwa ka san me malamai suka ce akai da sauransu. Wa qad dhahaba Imam Ahmad wa Ishaq bin Rahawayhi ila hadd al-qata alladhi rawahu Abu Dawud. Suka ce mai hadisul qata alladhi rawahu Abu Dawud, faman lam yajid falyaqtul qata. Lalle ne Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, da kuma Ishaq bin Rahawayhi sun rawaito hadisi daga, sun yi magana akan hadisin da Abu Dawud ya rawaito, wanda Abu Dawud shi ya rawaito hadisin a cikin littafinsa As-Sunan, maganan cewan duk wanda ya rasa sutura kwata-kwata, ba zai bai samu sutura da zai yi sallah da shi ba, aka ce me yayi layi. To wannan aka ce a lokaci ne mana wannan mai yana nan sa wannan in so mun yi sallah ya mutu. Ko ka sa wannan go. Na. To suka ce kuskure ne wannan abun da zai yi. A ce yanzu yaro zai yi sallah bai samu sutura ba, bai samu abin da zai tare shi ya yi sutura da shi ba, bai samu kwata-kwata abin da zai sa a gaban shi ba, kuma bai samu bishiya ba misali da zai amfani da shi. To me yake akwai? Sai aka ce ya ja layi haka a ƙasa ya yi zane. To wannan hadisin Imam Ahmad da Ishaq bin Rahawayhi suka ce wannan hadisin kuskure ne, hadisi ne bai inganta ba. Wa qad da'afahu hadha hadis bi jahalati Haris bin Amr arrawi lahu an Abi Hurairah. Saboda akwai Haris ibn Amr wanda ya rawaito hadisin daga Abu Hurairah, suka ce ba a san waye shi ba. Wa hafiduhu Abu Muhammad, da kuma jikansa Abu Muhammad da ya rawaito hadisin a wajen shi. Shi Abu Muhammad sunansa Abu Muhammad Amr bin Haris ibn Abi Amr bin Muhammad bin Haris. To wannan shi jika ne ya rawaita hadisin daga gare shi, suka ce shi ma malamai suka ce me ba a san waye shi ba. Wa rawahu Abdurrazzaq fi Musannaf. Sannan Abdurrazzaq ya sake rawaito cikin littafinsa Musannaf min tariq Ibn Jurayj, ta hanyar Abdulaziz ibn Abdul Malik ibn Abdulaziz ibn Jurayj, yace qala akbarna Isma'il ibn Abi Umayya annahu qala an Haris bin Ammar an Abi Hurairah fa asqatahu wasitan wa huwa bin Haris. Sai aka ce me, sai ya cire wani a cikin wasitan da ke tsakani misali, sai shi yayi tadlisi wajen, sai ya cire, bai kawo sunan shi Amr bin Haris din ba a ciki. So malamai suka ce shine inqita'i da aka samu. To kuma dama Abdulaziz ibn Jurayj wani lokaci yakan yi tadlisi, amma tadlisin sa ba abu ne mai cutarwa sosai ba da abin da yake ciki. ورجحه ابن خزيمة رواية بشير بن مفضل، بشير بن مفضل، وسماه ابن أبو عمرو بن حريث. ابن خزيمة cikin littafinsa as-Sahih ya ce lallai wannan Bushair ibn Mufaddal, kuma ya ce lallai ya ji daga Amr bin Haris, daga Abi Umayya, sannan daga mahaifinsa, ya ce amma kuma me Malam Albani ya ce hadisi ne bai inganta. Taɓa mana ciki wannan abu da kaɗan taɓa, an gyara generator nan kaɗan da kaɗan, shi kenan. Ya ce generator ne ke taɓa ko me? Tura shi ciki kaɗan, taɓa dai, ina zuwa, barka gani. Shi kenan. Shaka shaka na. To kaga Mala Albani yace kuma hadisin bai inganta ba. Wa qala innahu muttarib, yace akwai ittirabi ciki, shine me, akwai kongoba baya, akwai kurakurai daban-daban da yake ciki abin da yake cikin hadisin da sauransu. Wa naqala al-Hafiz fi at-Tahzib an at-Tahawi, Ibn Hajar al-Asqalani ya nakalto cikin Taqrib Tahzib nashi daga Tahawi, daga yace annahu qala majhul. Aka ce ai shi wannan Ibn Tarib ibn shi wannan Amr bin Harith din majhul ne, ba a san shi ba.
In malaman hadisi suka ce ba a san mutum ba, suna nufin cewa me? Ba a samu wanda ya ce na gari ba ne, ba a samu wanda ya ce na banza ba ne, ba a san tarihin shi ba kwata-kwata, ba a san shi ba. To saboda haka ba za a kawo hadisin manzo Allah kuma danganta manzo Allah a ce me shi ya faɗa kuma daga gare shi ba. Wa naqala Kallal ala an Ahmad annahu qala hadisun qata. Imam Ahmad, Imam al-Kallal ya rawaito manzo Allah yake, Imam Ahmad yake cewa mai wannan hadisin kuskure ne. A wajen su in Imam Ahmad ya ce hadisin qata, yana nufin cewa hadisi da ifi. In suka ce hadisul qata, to suna nufin hadisi ne da ifi. Wa qala ad-Daraqutni, ad-Daraqutni ya ce la yasahhu wa la yasbut, ya ce bai inganta ba kuma bai tabbata ba. Wa qala ash-Shafi'i fi sunan al-Haram, Imam Shafi'i ya ce me wala yaqattu al-musalli bayna yadayhi illa an yakuna fi hadisi sabit fayutabi'uhu. Yace amma hadisin magana ya ce mutum mai sallah ba zai yi zane ba dan sutura, ba zai yi wannan ba. So sai dai hadisin bai inganta bai faɗa. Wasu ila Imam Ahmad anil qatti, an tambayi Imam Ahmad akan rubutu jan layi in mutum zai sallah, fa wasahu manqusan kal maharab, wa huwa awwalu man qala min qala yakunu mustaqiman ala yamini musalli, illa anna daliluhu da'ifun kama taqaddama. Shi dai hadisin shi ma inganta maganganun bai tabbata ba. Na uku ma ya ce yu'kadu minhu mashru'iyyat al-mudafa'ati liman arada al-mamaru bainahu wa bain sutura. An samu lalle ya halatta ka tare wanda ya so ya wuce ta gaban ka kana sallah, to ka tare shi, kar ka bar shi ya wuce, kai ƙoƙari ka tare shi. Wa hal tajibu aw tusun aw tusun, shin wajibi ne ko kuma sunna ce? Shine magana, wajibi ne ka tare shi ko kuma sunna ce ta manzon Allah, sunna ce da ake magana. Zahaba zahiriyatu ila alwajib, zahiriya suka ce wajibi ne ka tare shi kawai. Wa dhahaba aljamhur ila sunna, jamhur kuma sun ce sunna ce. Hatta qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce la a'lamu ahadan min al-fuqaha qala bi wajibi hadha ad-daf, ya ce ban san wani malamin fiqh ma da ya ce wajibi ba ne tare wannan. Imam an-Nawawi haka ya faɗa. To shi ma duk matsayinsa da girman shi Imam an-Nawawi dole zai iya yin wani kuskure. Bari ku ji malamai mai suka ce masa akai. Wa tu'qib al-hafiz bi anna al-ma'ruf an az-zahiriyya al-qawl bil wajib. Ibn al-Hajar al-Asqalani ce masa a Nawawi wannan abun kuskure ne. Al-asl ai ga zahiriya sun ce wajibi ne, ba za ka ce baka san kowane malamin fiqh ya ce ba wajibi ba ne. Ya faɗi wannan magana, ya tare shi akan abun da yake ciki. Qultu ya ce al-wajibu azharu huna liwurud al-amri, ya ce kuma wajibi shine mafi girman abin da ya bayyana saboda al'amari maza ce ne, wala sarfu alai wala sarfan, kuma ba za a canja shi ba. Wa ala hadha fa ya'samu al-musalli idza qassara fihi. Saboda haka in ka bar shi ya wuce, to zaka iya samun zunubi. Kai mai sallar da kake sallah, ka sa sutura kuma sai ka bar shi ya wuce ta gaban sutura, to kai zaka iya ɗaukan zunubi. Saboda me? Dole ka tare shi. Shine fa in qila al-ijma'u ala adami al-wujubi yaslahu lis-sarfi min al-wujubi ila an-nadbi. Suka ce to in an ce ai ijma'i bai ce wajibi ba ne, zai iya yiwa in baka tare shi ba zai zama mandubi ne abin da aka so. Kullu ya ce wa ainil ijma', ina ijma'in yake? Wa zahiriyati taquluna bil wajib, kuma zahiriya suna cewa wajibi ne. Ai ba ijma'i ba ne, akwai sauran ayyuka a baya tukunna, shine abin da yake akwai. Malai ce na huɗu, yukadu min qawlihi fa in aba falyuqatilu fa innahu huwa shaytan, ay jawazul muqatalati bid-daf'i, ana nufin cewa ya halatta ka tare shi, ashaddu min ad-daf'i al-awwal, in ka ture shi na farko sai ya sake dawowa, to ka ture shi na biyu da ƙarfi, in ya sake dawowa na uku ba, ka ture shi har sai ya koma baya sosai. Kama fassarahu fa'il rawi, kamar inda shi Abu Sa'id al-Khudri yayi irin wannan. Akwai ruwaya da ta zo ma cewa Abu Sa'id al-Khudri sai da ya ɗauke shi a wuya ya ajiye shi a waje, ya dawo ya ci gaba da sallarsa, saboda ya gwada masa cewa me ba zai yi ba. Fi sadar hadha al-hadith inda al-Bukhari, kuma wannan hadisin ya zo cikin Bukhari ne. Wa hasal al-qasd anna Abu Sa'id kana fi yawm al-jum'a, kuma anna Abu ranar Juma'a ne, yusalli ila shay'in yasturuhu, yana sallah abin da yake mai ya tare shi da mutane. Fa arada ash-shabu min bani Abi Mu'ayth an yatajawaza bayna yadayhi, fa dafa'ahu Abu Sa'id, ya tare shi ai ala sadrihi, akan kirjinsa. Fa nazara ash-shabu falan yajid masaqan illa bayna yadayhi, ya duba ya duba zai wuce, babu hanyar da zai wuce in ba nan ba. Falizalika min fa'ada litajawaza fa dafa'ahu Abu Sa'id ashadd min al-awwal, sai tare shi sama da farko. Fanala min Abu Sa'id, sai fa yasib min hamalahu al-muqatal ala zahiri. Kaga me Hadisin bai gwada cewa a fili kawai ka yaƙe shi kwata-kwata ka masa yaƙi sosai ba, a'a, kai dai ka tare shi gurgurdon abin da yake ciki. Fa inna zalika yatanafi min kashiyatin min khushu'is sala, wallahu alam. Kaga me kai kawo da zai dinga kai ma, ai zai me zai tare ma nutsuwa a cikin sallar da kake ciki. Zaka ji sallar babu nutsuwa sosai sama da da kake yin ta. Na biyar ma ya ce yu'khadhu min qawli fa innama huwa ash-shaytan, ay jawazu hadhihi at-tasmiyati li kulli man hala qata'u amaluhu khairan. Za a ce masa shaidan duk wanda ya niyan hana wani aikin alheri, to shi ma in ya zo za a iya ce masa shaidan ne shi. Za a yi aikin alheri ne sai wani ya ƙoƙari ya hana a yi, to wannan hana wanda ya za a ce masa shaidan, ya halatta a ce masa ai shaidan ne shi. Haka malamai suka faɗa. Fatahil babu shar, saboda ƙofar buɗe babu ƙofar sharri. La yaktasu bi shaytanil jinni, ba iya shaytanin aljini ba ne kare, saboda Allah ya ce me? Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwa shayatin al-ins wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura walau sha'a rabbuka ma fa'alu fadharhum ma yaftaru. Kaga me? Duka Allah yakan kawo me abokan gaban annabawa cikin aljanu, shedanun aljanu da kuma shedanun mutane. Kaga akwai shedanun mutane kenan saboda aikin da suka yi da su. Na shida, yu'khadhu minhu mashru'iyyat ad-daf'i fi haram al-makka. An samu ya halatta kenan yanzu ka tara mutum in zai wuce a gaban ka a haramin Makka. An ce haramun ne kai yaki, haramun ne kai wasu abubuwa. To an samu a garin Makka ne ya faru, ya tare shi har ya bigi kirjinsa da sauransu. Li umumil hadis Abu Sa'id al-Khudri, saboda Abu Sa'id wa bihi akada al-jama'atu min as-salaf, wannan shine magabata suka ɗauka. Wa haka anhu Ibn Umar annahu dafa'a fil Ka'aba. Kai aka ce Abdullahi dan Umar ma ya taba tura wani shi ma a Ka'aba, ai inda lokacin da yake. Wa qad zahaba al-akaruna ila anna suqut ad-daf' wa sutratu fil haram makki. Su wasu suka ce a'a, lalle maganan dole sutura ka tare mutum a ɗakin Ka'aba da sauransu, wannan ya riga ya faɗi a ɗakin Ka'aba ya faɗi babu shi. Wa anna zalika afun, an gafarta mutum. Wa mimman qala bi hadha al-qawl, cikin wanda suka faɗi wannan maganan akwai Abdullahi bin Zubair da Tawus ibn Kaisan da Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj shi ma al-Makki, da Muhammad ibn al-Hanafiya. Wannan Muhammad ibn al-Hanafiya dan gidan Sayyidina Ali ne ibn Abi Talib. Mustadillun bima rawahu Abu Dawud, suka ce dalilin su Abu Dawud ya rawaito, wannan Nasa'i da Imam An-Nasa'i da Ibn Majah da Abdurrazzaq a cikin musannaf nashi min tariq al-Kasir bin Kasir bin Salt ibn al-Mutalib ibn Abi Wada, daga Kasir bin Abi Kasir bin Abi al-Mutalib an Abi Wada'a, Wada'ata an abihi an jaddihi, daga Abi Wada'a an abihi an jaddihi. Shi kuma Kasir bin Abi Kasir ibn Mutalib Wada'a al-Musammi al-Makki siqatun min as-sadis, yana daga cikin siqa amincacce ne, yana dabaka ta shida, wanda kamar da zuwa cikin Taqribut Tahzib yana namba na 5660 daidai a ciki. Kala ya ce ra'aytu Rasul sallama yusalli fil masjid al-haram, ya ga cewa an rawaito hadisin manzala yana sallah a ɗakin Kaaba, wan nasu yatufuna bil bait, mutane suna mai tawafi a ɗakin Kaaba, bainahu wa bainal qibla, tsakaninsa da al-qibla, baina yadayhi, abin da yake qibla tsakaninsa, laysa bainahu wa bainahu sutura, ba tare da ya sa sutura ba. Hadha al-lafz Abdurrazzaq, wannan shine lafazin Abdurrazzaq ibn Humam as-San'ani. Wal lafz an-Nasa'i ya ce ra'aytu Rasul sallama tafa bil baiti saɓa, ya ga manzo Allah yayi tawafi so bakwai, summa salla raka'atani bil hadhi fi hashiyat al-maqam wa laysa bainahu wa bainal tawafi ahad. Manzo Allah yayi sallar a nan tsakaninsa da ɗakin Kaaba akwai sutura, babu sutura, kuma mai mutane suna tawafi ba su tsaya ba. Wa qad ashara al-muhaqqiqin al-musannif Habib al-A'zami ila anna fihi illa, a cikin hadisin akwai illa ciki. Bari ku ji mai malamai suka qala Shawkani, Shawkani ce fi Nail al-Awtar, cikin Nail al-Awtar ce min riwayat Kasir bin Mutalib ibn Wada'a an ba'du ahlihi, an ba'du ahlihi an jaddihi wa fi sanadihi majhul. An ba'du ahlihi, to waye wani daga cikin sashin ahalinsa? Muna da buƙata mu san waye ne. To malamai suka ce to saboda wannan jihalar zai yi wa hadisin bai inganta ba. Malai ce qultu arwayatu allati rawaituhu kulluha muttafaqun ala anna alhadith an Kasir bin Abi Kathir. Duk ruwayan da ta zo ta hanyar da ta zo, ta zo ne ta dai hanyar Kasir bin Abi Kasir daga ma'aifinsa daga kakansa, illa ruwayatu inda Abi Dawud, sai dai ruwan Abu Dawud ne fihi an badu ahlihi an jaddihi, ciki akwai mai an badu ahlihi an jaddihi wannan magana.
Wa qad iktafaqa ar-ruwatu al-awwal ila salasati min al-huffaz, amma marawaita hadithin mutane uku mahaddata cikin su Sufyan bin Uyayna Abu Muhammad al-Hilali, da Amr bin Qais al-Mala'i, da Abdurrazzaq ibn Humam al-San'ani, da Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj sun rawaito wannan hadisin a cikin Nasa'i ya rawaito cikin littafinsa. Amma cikin wannan ma a cikin babin akwai inqita'i a cikin sallah a Makka kawai, bai shay'un bi Makka, bai faɗi wani abu a ciki ba. Wa min Jurayj inda Nasa'i wa Ibn Majah wa ha'ula'i salasa kulluhum siqatun a'immatul makarajat lahum fi sahihain, dukkan su Bukhari, Muslim sun rawaito musu hadisai a cikin littafinsu wa ghairihim. Wa Kasir bin Abi Kasir siqa wa abuhu maqbul, mahaifinsa kuma maqbul. In an ce maqbul, to in ya samu shawahid da aka karɓi hadisin sa, in babu shahidi kuma me hadisin sa zai zama hasan ne ligairi. Wajaddu Matalib bin Abi Wada'a al-Musahabi, shi kuma kakan Musa al-Mutalib bin Wada'a, shi kuma sahabin manzo Allah ne, min Musailamatul Fatah, ya musulunta a lokacin fito Makka, a lokacin fito Makka ya musulunta. Fatabayyana bi hadha sihhatul hadith, hadisin sai tabbata mai ingantacce ne. Wa in kana qad warada fi ba'd ruwatihi an ba'd ahli, ko da ya zo ta wani ruwaya akwai daga sashin an yi jahala, kama fi Sunan Abi Dawud, kamar da fa inna zalika al ba'd qad ta'ayyana bir ruwat al akar, ai mai an fada an yi ta'ayyini cewa an yi tasrihi bis sama da wani abun da yake ciki. Wa in kana ghayra abihi fa inna zalika yahmilu ala anna al hadith kana mashru'atan inda ahli al bait al matalib, fa hamluhu an abihi an wa an ghairihi, wa hadisun bat taratan an abi wa taratan an ba'd ahli. Kaga me hadisin ya zo ta wani waje ce daga mahaifinsa, ta wani waje ce daga baba da ahli. To wannan maganganu ne da malamai hadisi suka yi da sauran abin da yake ciki. Malaci wallazi yaksha minhu tadlis, abin da ake tsoron tadlisi na Ibn Jurayj, tsoron da ake dama me Abdul Aziz, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj yana daga cikin masu yin tadlisi. Amma me wa bil mutaba'ati lahu, amma an samu mutaba'a gare shi. Wa qad zala al ilmu bi anna Ibn Jurayj wa kasir makaniyan wa qad asha fi zamanin wahid, kuma an makiyun wa qad asha fi zamanin wahid. Sannan an samu cewa shi Kasir bin Abi Khasir ɗan garin Makka ne, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj ɗan garin Makka ne, kuma an samu cewa tarihi ya tabbatar da me sun yi rayuwa lokaci ɗaya, sun yi rayuwa lokaci ɗaya. To tunda sun yi rayuwa lokaci ɗaya, to zai matuƙar wahala a ce ba su haɗu suka ji hadisi ba, kuma dukansu 'yan Makka ne. To kaga da matuƙar wahala ba su ji hadisi ba a tsakaninsu. Wannan shine aka ce me wannan tuhumar da ake ma Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj akan wannan tuhumar, to ta riga ta kauce, babu. Wa baladun wahid, kuma gari ɗaya. Fantada bi zalika sihhatul hadith, sannan hadisin ya tabbata ya inganta. Wa ta'ayyana al-akd bihi, aka ce kuma me malamai suka ce ya halatta aiki da shi. Wala alla sabab fil afwi an zalika fil haram, amma zai iya wa afuwar da aka yi a cikin haram shine me li'annahu masabatul muslimin, saboda musulmai suna wucewa, wa mujtama'uhum suna taruwa a wajen, fa yaqa fihi min az-ziham ma yas'abu al-ihtizam minhu, wallahu alam. Zai yi wa an samu abubuwan da yake cikowa da abun da yake da alaka da cunkoso, to dole za a iya bari, za a iya daga kai, za a iya kaucewa akan wannan abubuwan da yake ciki da sauransu. Haka aka nakalto daga Abdurrazzaq ibn Jurayj, an nakalto daga Abdurrazzaq, daga Ibn Zubair da Tawus ibn Kaysan da Muhammad ibn Hanafiya da Ibn Jurayj din duka sun ce me a garin Makka ba matsalar komi dan an yi wannan da abin da yake ciki. Na'am, sai hadithin mu na gaba. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أقبلت راكبا على همار آت وأنا يومئذ قد ناهزت الاهتلام ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بمنى، وللمسلم في رواية بأرفع إلى غير جدار، ولهما إلى غير جدار، فمررت بين يديه بعد الصف وأرسلت آتا ترفع وقد دخلت في الصف فلن ينكر ذلك علي. Wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas, idan Allah su tabbata gare shi da mahaifinsa, yake cewa manzo Allah ya ce wata rana manzo Allah yana sallah a Mina, yana sallah a Arfa, yana sallah a filin Arfa. Muka zo na hau abun hawa na jakina, na zo na taho da shi, jakin ma mace ne ya taho da ita, kawai ya zo ya wuce tsakanin sahu suna sallah. Kamar yanzu a ce ya shigo sahun nan, sai ya wuce ta sahun baya, ya wuce haka, ya je ajiye raƙumi, ya je ajiye jakin shi. Wani ruwaya ma su biyu ne a kai, wani ruwaya na gwada cewa su biyu ne akan abun hawan, suka wuce, suka je suka sake ta, sai suka barta a can, sai suka ci gaba da kuma me suka zo suka shiga sahu.
To wannan shiga sahun kuma Abdullahi dan Abbas yake cewa manzo Allah yana sallah a Mina ila ghairi jidar, ba tare da ya sa wani abin da zai masa sutura ba. Manzo Allah yana sallar. Wannan me ke ma'anansa? Yana gwada cewa a garin Makka dan ba a sa sutura ba ba matsala ba ne. Amma duk da haka wani ruwa ya tabbatar da manzo Allah ya sa sutura a gaban da sauransu. Amma dai shi Abdullahi Abbas ya wuce ne ta bayan sahu, cikin sahu ya bi, ba tare da ya bi gaban manzon Allah ba. Wannan na gwada cewa ya halatta ka wuce ta gaban mamu, amma ba ta gaban liman ba. In mamu dan mamu suna gaban su, liman ai shine suke bi. To wannan shine ya ce fa marattu bi bayna yadayhi ba'd as-saff, na wuce ta wani gaban wani sahu, wa arsaltu atin tarfa'u, nace naje na sake dabban ma ta ci gaba da damuwanta, ni kuma na zo na shiga sahu. Falan yunkir alayya zalika, ba mun inkari ba a ciki, ba wanda ya mun inkari ya ce mun wani abu a ciki da sauransu. To nan malamai sun yi maganganu a ƙarƙashin wannan hadisin. Sannan ya halatta ka wuce ta bayan sahu, cikin sahu ba mai amma unfa min abin da yake ciki da sauransu ila gairi zai ai yukhbaru Abdullahi dan Abbas annahu aqbala ila musalla nabi sallallahu alaihi wasallam. Yana ba da labari manzo Allah ya zo ya wuce ta gaban wajen sahu, manzo Allah na gaba, yusalli bin nas, fa marra bi atin bayna yadayhi ba'da safi, ya wuce ta tsakanin sahu da jakin shi wanda take mace ne, summa arsalahu wa dakala fi safi yusalli, shi ma ya shiga sahu ya ci gaba da sallah. Falau kana mamarru al-himaru bayna yaday al-musalli yubtil as-sala, inda wucewa da jaki in yayi ta gaban mai sallah, sallar zai ɓaci, la ankaru zalika alaihi, da sun masa inkari. Walakin adamul inkari yadullu ala adamil ibtal, rashin inkari na gwada cewa me sallar bai ɓaci ba. To akwai maganganu ana kamar raddi ne malam yayi ana. So akwai maganganu hadisai da suka zo manzo Allah yake cewa me yaqta'u salatu al-mar'u al-mar'atu wal himar wal karb yanzu a gaba. Shi yasa malam ba zai wani magana akai wannan hadisin ba, bai ɗauki wani dogon bayani akai ba. So kawai zai ɗauko mana hadisin na Aisha saboda suna da alaƙa da juna, sai dogon bayani akan sa da sauransu. Shine za mu karanta hadisin mu na gaba. Wa ana Aisha radiyallahu anha wa dhakara indaha ma الصلاة الكلب والهمار والمرأة، فقالت: شبهتمونا بالهمار والكلاب. وللمسلم في رواية: إن المرأة لدابة سوء، ولهما والله والله لقد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي وإني على سرير بينه وبين القبلة متجئين، فتبدل لي حاجة فأكره أن أجلس فأوذي النبي صلى الله عليه وسلم فأنثل من عند رجليه، وفي رواية رجل السرير، حتى أنسل من ما لهقه، وفي رواية ما فيه، وفي رواية: كنت أنام بين يدي رسول الله ورجلاي في قبلة، فإذا سجد غمذني فقبضتهم رجلاي، فإذا قام بسطتهما. قالت: والبيوت يومئذ ليس فيها مصابيح. وفي رواية: فإذا أراد أن يوتر أيقظني فأوتر. Wannan hadisi na As-Siddiqa binti Siddiq, yaddan Allah su tabbata a gare take cewa an ambace a gabanta, aka ce mata ai abin da yake bata sallah, manzo Allah ya ce abin da yake bata sallah na farko akwai kare, akwai kuma hima a jaki, akwai kuma mace. Faqala, sai ta ce: shabbahtumuna bil himar wal kilab, yanzu mu din za ku kwatanta mu, ku musulta mu da kare da jaki? Mu din za ku musulta mu da kare da jaki? Sai tana musu inkari. Wani ruwaya take cewa: innal mar'ata la dabbatu su'in, shin yanzu mace ita din dabba ce mai cutarwa, dabba mummuna, misali irin kare da jaki, ku rasa wanda za ku musulta mu da su yashi. To ku sani, bari ku ji, ni na me wace ta ce musu: wallahi ni ɗin nan na ji, ku sani wallahi ina rantsa muku, laqad ra'aytu nabi sallama, ni na ga manzon Allah yusalli wa inni ala saririn bainahu wa bainal qibla, ina gabansa, nakan kwanta a gaban shi akan gado ina kwance, manzon Allah kuma na sallah, ina tsakaninsa da alqibla, ta zama masa kamar sutura, yana sallah. Muttaji'ina, tace ina kwance ina kishingide, fatabdala li hajatan, sai tace sai wani buƙatuwa ya same ni, ina da buƙatar in zagaya in je in fita in je in dawo. Fa akrahu an ajlisa, sai in ji cewa bana so in tashi in zanna, kada in cutar da manzon Allah azali, kada in cutar da shi. Fa ansilu min indi rajulaihi, min indi rajlihi, tace sai in zami ta gefe ta wajen kafarsa, sai in fita, sai in tafi in je in biya buƙata na, sai in dawo. Wa rajul wa fi riwaya rajulayya sariran hatta ansilu min lafihi, Tace akan kuma gadon sai in dan gefe ta gefen gadon, sai in sauka ta gefe, sai in fita, sai in je in biya buƙata nan dawo. Wa fi riwaya tace kuntu anamu bayna yaday Rasul sallama. Tace wani lokaci, wani ruwaya ma me, na kasance ina bacci a tsakanin alƙibla da manzo Allah yana sallah tsakanin alƙibla. Wa rujulaya fi qibla, kuma kafafuwarta tana miƙe su ne a wajen da manzo Allah yake sujada. Fa idza sajada ghamadani fa qabattuhuma. In manzo Allah zai sujada sai taba kafa, sai ta janye su. Tunda dama tana jin duk abin da ake majority. Sai ita janye kafafuwa. Fa idza qama basattuhuma, in manzo Allah ya miƙe ci gaba da sallah kuma sai ta sake miƙe kafanta. Ci gaba da baccin ta. Haka take. Tace ba qalat wal buyutu yawma idhin laysa fiha masabih. A lokacin gida babu haske, babu toci, babu fitila. Fitilan kwai din ma babu shi. Babu haske. Haka ake bi, ake duddubawa, ake bi, ake lallabawa. Ko a ce a ci balbal. Yanzu da yawa ma yara ba su san a ci balbal. Eh? Baka san a ci balbal? Eh, da yawa ba san a ci balbal. Yanzu kananzir din ma ba za ka ji gida, yanzu ka za ka yi anguwan nan duka ma ba inda ake sayar kananzir. Da a ce ka je ka siyo kananzir din ₦2, sai a sa a kwalba, kwalban magani, sai a kula saman ta, a sa lagwani, sai a kunna ta. In ba a so ta yi hayaki da yawa, sai a sa mata leda gefe da gefe a tare. Shikenan. Ba za ta yi hayaki ba saboda iska ne ke kaɗawa. Sai ta kwana ana, in ma babu, akan iya naɗa, akan naɗa lagwanin sai a sa shi a ɗan gefen kwano haka ya makale a jikin man gyaɗa, a cikin man gyaɗa, sai a kunna shi, kuma zai ba da haske inda ya kamata. Amma yanzu duk babu shi. Barantana fitilan kwai. Fitilan kwai yanzu ina samun ta ma aiki. So duka kaga da wannan ana amfani. To a da babu irin wannan ne. Gidan manzala babu shi. Barantana da ma wutar tana nan kullum, wutar ne ba tana nan, amma ba kowa yadda da ita ba. Saboda ana mata ganin kawai kaman akwai matsala a cikinta, za ta iya kashe mutane. To duka wannan na gwada ma cewa wasu ma ba su ma yadda da nefan ba kwata-kwata. Ba su ma yadda da asata a gida ba ko wani abu. To duka take cewa wal buyutu yawma idhin laysa fiha masabih. A lokacin gida babu haske. Wa fi riwaya fa idza arada an yutar ayqadhani fa autara. Yace take cewa manzala in yayi niyan yayi wutiri sai ya tashe ni kuma sai mu yi wutirin tare lokacin. To duka wannan na gwada ma shi manzala wajibi ne sallan dare a wajen shi, amma su iyalansa ba wajibi ba ne. Amma yin wuturi dole su tashi dan yin wuturi, yana umartar su dinga yin sallan wuturi da sauran abun da ke ciki da sauransu. To duk wannan na gwada ma abubuwan da ke cikin hadisin da abubuwan da ke da alaka da shi da sauransu. Ina ganin lokacin sallah ba sai mu tsaya a nan, saboda in mun fara sharhin hadisin lokaci ba zai ba mu karanta wani abu mu ciki ba. In sati mai zuwa ya kai mu sai mu zo mu karanta hadisin kuma sai mu ji sharhin da malamai suka yi akai da sauransu, saboda hadisin yana da masail daban-daban, cewa shin ya za a yi musulta mata da kare da jaki a jera su a ciki, an jero su cikin abin da suke bata sallah, kuma ga abin da Nana Aisha ta faɗa akai. To kaga dole akwai maganganu daban-daban da za a samu a cikin abin da yake ciki na fiqihu da kuma maganganu. Shi yasa malamin ma'anan yayi maganganu daban-daban akan abin da yake da alaka da shi wannan hadisin. Yayi dogon magana akai saboda daga shi sai kitabul jami', sai babul jami' da za a ji abin da yake ciki da sauransu. Muna roƙon Allah abin da faɗa da dai Allah ya mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah kar ka bar mu da wayanmu da dabarar mu, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka ji kan iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage kuma Allah ka bi rayuwar mu akan musulunci. Ya Allah muna roƙonka, kowa na da buƙatun sana alheri Allah ka biya masa, wanda yake gudun sharri da fitina Allah ka tsiratar da shi akai. Ya Allah ka ba mu shugabanni na gari, ya Allah ka ba mu shugabanni da su ji tausayin mu, ya Allah ka ba mu shugabanni da su ji tausayin mu. Allah muna roƙonka, kowa na da marasa lafiya na gida na asibiti wanda suke da shi, Allah ka ba su lafiya, wanda muke da lafiya Allah ƙara mana lafiya da abin da lafiya take buƙata. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وسبحانك اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.